Mun ji yadda Allah ya dinga rantsuwa don ya tabbatar wa annabi da kadarinsa a wajensa. To wa'innan kuma don ya tabbatar wa ma'aiki da makanansa a gare shi. Mun saurari abin da ke cikin surat Wadduha. Har muka yi bayani yadda ya zama wajibi wa al'umman annabi Muhammadu su faɗi martaban manzon Allah. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To za mu tashi a ayoyi na gaba wanda suke tabbatar da mukamin Allah da girman annabi sallama a wajensa. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu alaihi Na.
صلى الله على النبي الكريم. وقال تعالى: والنجم إذا هوى.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يغفر الله لكم ولكم ولكم. Da suna Allah mai rahma mai jin kai, salati ya tabbata ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga cikin ayoyin da suke tabbatar da girman annabi Muhammadu a wajen Ubangiji, Allah yana cewa wan najmi idha hawa.
نعم.
Allah ya ce na yi rantsuwa da tauraro idan ya tashi ya gangaro lokacin da zai faɗo. Malamai suka ce wannan shine zuciyar manzon Allah a lokacin da ya keto da haske.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Na'am.
إلى قوله تعالى: لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ya ce har lokacin da daka ja wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
نعم.
Wannan fa duka rantsuwa Allah yake yi. Allah ya ce wan najmi, na rantse da tauraro mai haske, iza hawa, a lokacin da yake to da haske. Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, wannan wanda kuke tare da shi annabi Muhammadu bai bata ba, ba mai bata bane, wa magawa balle ya halaka.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Mu duba yadda Allah ya ga wa annabi Adamu, ya ce fa asa Adamu rabbahu, sai ce fagawa.
نعم.
Amma a hidiman manzon Allah sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa.
نعم.
Shi ba a jingina wa manzon Allah igwa'i, shine karkata zuwa kan abin da ba shine Allah yake nufi ba. Wannan baya daga cikin ɗabi'an annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi Allah yake cewa ma yantiqu anil hawa, na yi rantsuwa da zati, wannan annabin bai taɓa faɗin maganan da ba wahayi ba ne. Duk abu in san zuciya ne annabi Muhammadu ba ya faɗi a kansa.
صلى الله عليه وسلم.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsarkake annabi, ya karɓi duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dai faɗi. Shi yasa al-Imam al-Fazazi yana cewa wato manzo Allah sallama dukkanin maganganun da zai faɗi yana magana ne akan wahayi, baya faɗin wani magana wanda yake sabanin wahayi. Kuma haka annabi Muhammad yake, ko tsaki ne manzo Allah ya suna wannan tsakin wahayi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
اختلف المفسرون في قوله تعالى: والنجم.
Na'am. Malamai masu tafsiri sun yi saɓani cikin faɗin Ubangiji madaukin sarki da ya ce wan najmi, na rantse da tauraro wanda ake cewa annajmu.
نعم. نعم. بأقاويل معروفة.
Duka sun yi maganganu daban-daban, ma'arufatin, sanannun magana.
نعم. منها النجم على ظاهره.
Wasu suka ce abinda Allah ya ce wan najmi, na rantse da tauraro.
نعم.
Suka ce wannan tauraron sunan annabi ne, sayyidina Muhammadu annajmu. Sai suka ce ala zahirihi, ma'ananta annabi tauraron ne kawai, hasken da muke ganin nan hasken manzon Allah ne.
الله عليه وسلم.
A zahirin maganar can an ce wan najmi, Allah yana rantsuwa ne da taurari.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce a annajmu anan ana nufin alqur'ani.
نعم.
Allah yana rantsuwa ne da alqur'ani a matsayin sa na mai haskawa. Dama Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
نعم.
Wato masu shirya suna yin tafiya ne akwai alamomi da suke samu akan hanya. Wa bin najmi, sannan kuma suna shirya ne da taurari. Wanda suke masana hanya a da fatake fatake zai iya ɗaukan ka tun daga nan sai ya kai ka Baitul Qudus, amma bai san komai ba sai abubuwa guda biyu. Suna ganin alama a ƙasa, za su iya ce daga gari kaza zuwa gari kaza bishiya kaza ne, bishiyan kauɗe kaza ko bishiyan kuka kaza. Sannan kuma sun san yadda taurare zahara in ya fito ta hanya kaza ne, tauraro kaza in ya fito ta hanya kaza ne. Kullum sun san mafitocin taurarin, to da wannan suke dubawa. To Qur'ani shine hanyar shirya da zai kai ka zuwa ga Allah.
To sai Allah yake cewa na rantse da Alqur'ani a matsayinsa na mai shiriyar da ake riko da shi kai mutum zuwa ga Allah. Na rantse da Annabi Muhammadu a matsayinsa shine mai haska hanyar da ake kaiwa zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Na'am.
وعن جعفر بن محمد.
An rawaito daga Ja'far ibn Muhammad, jikan Imam Ali, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace ba wani waye waye, idan an ce wan najmi, Allah yana rantsuwa ne da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shine annajm.
نعم. وقال هو قلب محمد صلى الله عليه وسلم.
Wa qala, ya ce abin da ake nufi da annajmu a nan shine zuciyar manzon Allah, yanda yake fitar da haske, shine Allah yake rantsuwa da wannan hasken.
نعم. وقد قيل في قوله تعالى.
Aka ce a cikin maganar Ubangiji a wani ayan da Allah yake faɗi yake cewa
والسماء والطارق.
Allah ya ce na rantse da sammai, na rantse da sama, wa ɗariki, da tauraro wanda yake ketowa tsakan dare. Suka ce wannan ma Annabi Muhammad ake nufi.
صلى الله عليه وسلم. وما أدراك ما الطارق.
Wa ma adraka, waye sanar da kai madariku, wani tauraro ne wanda yake liƙowa tsakan dare? A lokacin da duhu ya kai duhu, shi kuma sai ya keto da haske. To wani tauraro ne, waye sanar da kai girman sa?
نعم. النجم الثاقب.
Allah ya ce shine annajmu. Wannan dai sunan Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Athaqibu, mai hudowa, shine Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Malamai a nan masana taurari sun yi ta bayani akan annajmu thaqib. Masana alkawakibus sayyara sun yi bayani akan sa, wanda bayani ne wanda ana maganin tauraro ne wanda girmansa suna maganan yayi duniyan nan so kusan biliyan nawa. Tauraro ne girmansa ya fi duniya so biliyan, ba biliyan ɗaya ba. Shine Allah yake masa wannan kirarin. Sun ce wannan tauraron yana ramzi ne na zuciyan Annabi Muhammadu.
إن النجم هنا أيضا محمد صلى الله عليه وسلم.
Jafaru Sadiq, Allah kara masa yadda, ya ce a nan ma da Allah ya ce annajmu thaqib, da Allah ya ce was sama'i wat tariqi wa ma adraka ma tariqun najmu thaqib. Yace nan ma abin da ake nufi Annabi Muhammadu.
نعم. حكاه السلمي.
Al-Imam Sulami shine ya hakaito wannan maganan ya jingina masa.
نعم. تضمنت هذه الآيات من فضله.
Wa'innan ayoyin sun yo damanar falalan Annabi Muhammadu. Al min fadlihi
وشرفه الإد.
Da sharafofin ɗaukaka Annabi al'iddi masu tarin yawa.
نعم. ما يقف دونه العد.
Wanda kirge bai isa ya kai ga adadinsu ba. Duk yanda malami ya kai wajen iya sanin kidaya, ya ce falalan Annabi kaza ne a wannan ayan, falalan Annabi kaza ne, zai yi ta kirge kirge har ya haƙura, falalan ba su kare ba.
نعم. وأقسم جل اسمه على هداية المصطفى
Sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji madaukakin sarki ya yi rantsuwa wanda buwayarsa ta girmama ala hidayati, akan shiryan Annabi Muhammadu, cewa shi shiryayye ne. Sallallahu alaihi wasallama. Shine ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa.
نعم. وتنزيهه عن الهوى.
Ya kuma yi rantsuwa akan tsarkake Annabi da tsaftace shi ga barin son zuciya.
نعم. وصدقه فيما تلا.
Da kuma gaskata Annabi, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Shine wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi. Malamai suka ce ja'a bisirqi din ma Annabi Muhammad ne.
صلى الله عليه وسلم.
Wa saddaqa bihi din ma Annabi Muhammad ne. Sallallahu alaihi wasallam.
وأنه وحي يوحى.
Cewa Annabi shi kanshi gundarin wahayi ne da Allah subhanahu wataala yake yi masa, ba maganganu ne wanda yake kirkirwa daga gare shi ba.
نعم. أوصله إليه عن الله جبريل.
Wanda mala'ika Jibrilu ya taho da saƙon zuwa ga Annabi Muhammadu, shi kuma ya ɗauko daga Allah ne. Allahu allazi anzala ko arsala alkitaba ala abdihi Muhammadin an dariki Jibrila. Shine alif lam mim da makaranta a baya.
وهو الشديد القوى.
Shi kuma Jibrilu ma'abocin ƙarfi ne, mai ƙarfin gaske, ko kuma ka ce wannan mai riko da saƙon Annabi Muhammadu shine mai wannan ƙarfin. Domin ƙarfin Annabi Muhammadu ya wuce alami. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai fito yana tafiya akan yashi, bara ga sawun Annabi Muhammadu ba, saboda nauyin manzon Allah. Amma saboda kuma nauyin shi da zai taka dutse sai ya alamtar da ita, sai kaga alama na gurabban Annabi Muhammadu. Wato abin da Annabi yake ɗauke da shi na sirri da Allah zai sakar wa duwatsu duka tarwatsewa za su yi. Haka Allah ya gaya mana ko? Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za mu dirar da wannan saƙon A buɗe wa duwatsu zuciya, a saka musu ƙwaƙwalwa da za su fahimci saƙon da muke tura wa manzan Allah. Allah ya ce da an ɗaura musu duwatsun da su farfashe, khashi'an mutasaddian, da su dinga kecewa suna gangarowa min khashyatin lahi, saboda ƙarfin tsoron Ubangiji. Duk da haka kuma Allah da zai saukar wa manzan Allah, sai da Allah ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan saqila. Annabi, maganan da za mu ɗora maka babban abu ne. Shi yasa ana gaya wa manzan Allah wahayi, zaka ga dukkanin yanayin manzan Allah ya canza, har akan fahimta jijiyoyin jikin manzan Allah ko wanda sukan bayyana su yi jazir, sai da irin saƙon da ke suka annabi. Can sai ga annabi yana ta gumi, yana ta gumi, amma shi kadai ya ɗauke wannan saƙon. Shi yasa Allah ya ce masa ashadidu, annabi mai ƙarfi ne, don ya ɗauki abin da halittan Allah an tara su kakabbara su ɗauka ba.
ثم أخبر تعالى
Sannan Allah ya ba da labarin cewa falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bi qissati Isra'i.
عن فضيلته بقصة الإسراء. بقصة الإسراء. نعم.
Bi qissatil Isra'i, da kisan da ya na Isra'i da Miraji. Wanda suke da wannan bugun da su ya sa bi qissatil Isra'a, sai su gyara shi. Bi qissatil Isra'i.
وانتهائه إلى سدرة المنتهى.
Wantihaihi ila sidratil muntaha, wanda har aka gangaro zuwa ga sidratil muntaha. Shine dai wannan najmi din Allah ya yi ta bayani, wanda suke cewa wato Isra'i ƙarya ne, Allah ya saukar da sura sukutun dan ya tabbatar da haka, shine suratul Isra'i, wanda wasu ke ce mata suratul Bani Isra'il. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wanda suka ce kuma mi'raji ai hadisi ne kawo, sun karyata shi. To wannan najmi ta tabbatar da mi'raji, dan Allah ya faɗa fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya ce tun daga faɗin inda sidratul muntaha, ya je sidratul muntaha. Sidratul muntaha kuma ba a ƙasa take ba, tana nan ne a sama na bakwai. Sannan kuma Allah yake faɗin cewa inda ha jannatul ma'awa, har can wajen aljanna. Kaga can an je wajen aljanna, wannan kaga menene? Mi'rajin manzon Allah. Dan dai ka san jannatul ma'awa ba a duniya ba ne. In kuma ka ce a duniya ne ka kai mu, ko ba haka ba? Dan duk inda zaka je a duniya dai babu wani jannatul ma'awa. Dan Allah ya bayanin iz yaksha sidrata ma yaksha ma zagal basar wa ma daga. Allah ya tabbatar da Annabi Muhammadu yayi Isra'i, yayi Mi'raji a nassin Alqur'ani. Saka hadisai sun zo ne suka yi bayanin abin da Annabi ya gani, amma ba wai labari ne aka kirkire shi ba. Allah ya taimake mu.
وتصديق بصره فيما رأى.
Allah ya ƙara tabbatar da gaskiyan idansa. Duk abin da Annabi ya ce muku ya gani, ya gani ne.
صلى الله عليه وسلم.
Don an tambayi manzo Allah, wai ya Rasulullahi, kaga Allah? Ya ce nurun anna arahu. Eh, kaga Allah? Ya ce haske ne na gani, ya zan yi in gan shi? Kaga haske ne na gani, ya zan yi in gan shi? Kuma yadda ya ce nurun haske ne, ya ga hasken, ya zai ya gan shi? Ma'ana ya zai ya gan shi, wannan babu ruwanka. Amma kuma Annabi sallama ai ya ga Allah. Don sai da manzo Allah sallama Allah yake faɗi da kansa, Allah yana cewa afatumarunahu ala ma yara, gardama kuke da shi akan abin da ya gani kuma yanzu yana gani. Ma za galbasar wa ma daga. Da ya ga abin da ya gani din, idan Annabi ko karkata bai yi ba.
صلى الله عليه وسلم.
Amma Annabi Musa lokacin da ya ce rabbi arini anzur ilaika, Ubangiji ina so yanda ka yadda da ni kake shagwaba ni, duk abin da ne ma ka kan mun, haksali ma kai ta zance da ni. Na ji daɗin zance, ya Ubangiji ina so na ganka, ka nuna min kai. Allah ya ce masa Musa lan tarani, ba za ka ganni ba. Ya ce a Ubangiji ni dai ina son in ganka. Allah ya ce to shikenan, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To kalli wancan dutsen, in dai dutsen har ya iya ya tabbata a yanda yake zaka gani. Kaga a nan Allah ya auna zuciyan Annabi Musa da nauyin dutse. Shi kuma zuciyan manzo Allah wane nauyin dutse? Domin ai Allah ya gaya mana cewa da duwatsu za su ɗauki abin da Annabi ya ɗauka narkewa da shi. Shi kuma Annabi Musa Allah ya ce ka ɗauki abin da dutse ya ɗauka. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, daga Ubangiji ya tsiro haske. Malamai sun ce bai kai hujin allura hasken zatin Ubangiji ba, amma duniyan ba za ta ɗauki wannan hasken ba, balle kuma dutsen, balle Annabi Musa alaihi salam. Ai sai ga Annabi Musa ya faɗi ya suma, dutsen kuma ya zamo dakkan, ya zama gari, ya zama nikakken abu, babu shi. Saboda me yasa ba zai ganu ne? Ba yi da wannan hamlu sirri din, bai da wannan abin da zai ɗauki wannan sirrin. Shi yasa yake ce muradun li hamli sirri min qabli nash'ati.
Tun kafin samuwar halittar ne an sanya ni, ni muradin ɗaukan sirrin ne. To shi da aka sa ya ɗauki sirrin, shi kuma annabi zai ɗauki sirrin, babu wani jayayya. To shine yake faɗi cewa sallallahu alaihi wasallama wa tasdiqi basarihi fi ma ra'a. Allah ya gaskata idanun annabi, duk abin da annabi ya gani haka ne ya gani, ba khayal ba ne.
نعم. وأنه رأى من آيات ربه الكبرى.
Annabi ya ga al-kubra, mafi girma, min ayat rabbi, ayan ubangijinsa. Duk wani abin ayan Allah ne, to annabi an nuna mai babban, sallallahu alaihi wasallam.
وقد نبه على مثل هذا
Allah ya yi ishara, manzo Allah ya yi nuni akan misali irin wannan a farkon suratul Isra'i, kamar yadda muka yi bayani.
في أول سورة الإسراء. نعم.
Allah ya ce linuriyahu min ayatina.
نعم.
To min ayatina ɗin nan, sai suka ce wannan min ɗin nan albayaniya ne, ba tab'idiyya ba ne.
نعم.
Duk wani abu in dai ayan Allah ne, annabi Muhammad ya gan shi. Babu abin da ya rage ayar Ubangiji wanda bai gani ba. Wai yaya ma zaka ja da annabi in an ce ya ga Allah? Ka ce wai ba a ganin Allah ya a lahira, la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Da annabi fa ake magana. An ce annabi ya ga Allah, sai ka ce ai annabi ba zai ga Allah ba domin ido ba ta ganin Allah sai a lahira. To da tambayin ka za a yi, annabin da ya ga Allah a duniya ya gani? A duniya ba ne. Isra'i da Mi'raji a cika gawa aka yi, ina dai saman bakwai aka je aka yi Mi'raji din. Wanda idan da take shiga wutan jahannama take shiga aljanna, kai ko a lahiran fa in idan ka ta shiga wutan jahannama ta narke, ta kaɗi ka kaɗi. Shi na duniya kuma yakan shiga wutan jahannama ya shiga aljanna, sai aka ce maka ya ga Allah. To ai dama shi kenan, dan wajen ne ai, ko ba haka ba ne ba? Dan wajen ne. Malamai a rufe abin da suka tafi shine duk wanda ya ga Allah, kafin ka ga Allah sai an maka madadin halittan annabi na duniya kafin ka ga Allah a lahira. Halittan kama na lahiran ba lalle ya ɗauki ganin Ubangiji ba, sai ka samu madadin halittan manzon Allah na duniya kafin ka ga Allah. Amma kuma ana magana sai ka ji mutum ya ai Jibril ya gani, kuma Jibrilu yana da fuka-fuki ƙwaya 600, kuma ƙwaya 600 nan sai ya buɗe su gaba ɗaya annabi ya gani. Dan Allah, duk wanda aka ce maka zai iya ganin duniya gaba ɗaya, duniya fa fuka-fukin Jibril an ce 600 ne, duk ɗaya ya yi rabin duniya. Shi kuma annabi Jibril ya buɗe mai 600 gaba ɗaya ya gansu a lokaci ɗaya.
صلى الله عليه وسلم.
Kai dai ka san wallahi rumfan gajimare ba ganin ƙarshen shi. Gajimaren da in ka shiga moto da gudu da Allah daga nan bai kai dindima ba, amma idan ka yayi dindimi ba kai ƙarshen shi ba. Shi kuma an ce maka Jibril ya fi duniya so 300, amma ya banke mai gabaki ɗaya farfelin me suna bin nan fuka-fikin shi, kuma ya gani duka. To ko a wannan ya kamata ka gane wanda zai gani ne annabi Muhammad ake magana.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma yanzu an ce manzo Allah bai ga Allah ba, wai wa aka raga ne? Mu aka raga. Ya za a kawo mana sako, wanda ya zo da saƙon ma bai san wanda ya kawo saƙon ba. Shi ya ga Allah sai ya mana bayanin Allah. Mu kuma ya mu ji a bakin shi abin da ya faɗa Allah wannan ne Allah. In ya sifanta wani abu ma shi mu ba mu sani ba. Mu dai abin da muka sani, abin da annabi zai faɗa shine Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila.
نعم. ولما كان ما كاشفه صلى الله عليه وسلم من ذلك الجبروت.
Da ya zamo abin da Allah ya mai buɗe-buɗe, ya yaye masa, ya kalla a cikin jabarutu. Idan an ce jabarutu, an ɗauko shi ne daga aljabru. Shi kuma jabaru sai aka mai da shi fa'alut, kamar yadda almilku malakutu aka ɗauko shi daga almulku, kamar yadda nasutu daga annasu, hahutu daga allahu ko al'ilahu ya ɗauko hahutu. To haka ake canzawa. Wannan a wajen malamai yana ishara ne da sigan mubalaga. Idan an ce malakutu, jabarutu, nasutu, hahutu, lahutu, duk ana ishara ne akan cewa mubalaga, ma'ana abin da Allah yana masa na alamul jabaruti. Amma akwai malaman da kuma sukan fassara alam alam ne. Akwai alamun nasuti, shine yanda mu muke ɗin nan, akwai alamul malakuti, akwai alamul jabaruti, sannan akwai alamul malakuti. To har aje alamul yanda aka kare. Allah ce maka.
وشاهده من عجائب الملكوت.
Ubangiji ya nuna wa annabi Muhammadu min ajaibi, daga ababen mamaki na almalakutu, mulkin Ubangiji.
نعم، لا تحيط به العبارات.
Abubuwan da gabaki ɗaya fassaran zance ba zai iya maka bayanin su ba.
نعم.
Abinda annabi ya gani, fassaran zance bai bayanin su.
Domin manzo Allah da ya fara ba da bayani, wasu bayanin kawai sai dai a yi shiru.
نعم. ولا تستقل بحمل سماء أدناه العقول.
Hankali bata isa ta samu nauyin ɗaukan bayanin ƙaramin abin da manzo Allah ya gani ba.
رمز عنه تعالى.
Allah sai ya nuni don ya isar muku da saƙon. Allah yake yin ramzi na kaɗan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru tsakanin shi da Ubangiji.
نعم، بالإيماء.
Allah ma sai abin a matsayin nuni kawai, nuni Allah ya bi faɗa abin ba.
نعم، والكناية الدالة على التعظيم.
Allah ya ɓoye. Ya yi ɓoye ɓoye wanda ya nuna cewa fa wannan abin mai girma ne kawai.
نعم، فقال تعالى: فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allah ya ce: Na yi wahayi, in ji Ubangiji kenan. Ya yi wahayi zuwa ga Annabi Muhammad, wanda shi kaɗai ne bawansa mai girma, mai daraja, mai wannan mukami. Ma auha, iya abin da ya mai wahayi, yanda ka ji haka aka faɗa. Bara ka san me aka yi wahayin ba, me aka ce ba mu sani ba. Me ya gudana ba mu sani ba. Yaya kenan haka muka ci. Ma auha, iya abin da Allah ya masa wahayi. To alƙadi sai ya ce a nan:
وهذا النوع من الكلام يسميه أهل النقد.
Naqadi ya ce wannan maganan da irin wannan salon zancen da Allah ya yi don ya harba wa halitta abin da ya faru tsakaninsa da manzo Allah, ya ce wani irin salon zance ne wanda masana ilimin bincike, shine ahalin naqadi, ma'ana masana ilimin balaga, masana ilimin bincike na sanin harshe.
نعم. والبلاغة بالوحي والإشارات.
Da masana balaga suna ambaton irin wannan maganan, shi suke ce mata wahayi, ita suke ce mata ishara, ita suke ce mata ima'i, ita suke ce mata ramzi. Wannan shine abin da yake gudana a cikin mu'amalan Ubangiji da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan a wajen malaman balaga wannan ne suke ce masa wahayi. Idan sun ce alwahayu, shine sako mai sauri. Saƙon ya iso maka, kai ma baka san me ka fahimta a saƙon ba. Da Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, kai ma baka san me ka fahimta a saƙon ba. Kai da abin da ka fahimta dai an ce an yi wahayi, amma baka san me ka fahimta da wannan maganar ba. Shi ake ce masa ramzi, shi ake ce masa ishara. Shi yasa da mu ji Shehu radiyallahu anhu ya ce hayati rumuzun kulluha ko wa isharatu. Duk abin da zan gaya muku, in kan gaya muku ramzi ne kuma ishara nake muku. Allah ya taimake mu.
وهو عندهم أبلغ أبواب الإيجاز.
A wajen masana ilimin naƙadi da ilimin balaga, wannan shine mafi dunkulen zance da babu kaman shi a duniya. Duk wani maganar da aka faɗa, ko um kace ko bihim kace, bata kai wannan maganar ɗaurin ɓoye ba. Domin wannan kawai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Wannan ma ɗin mubhama ce, a rufe take. Allah ya taimake mu.
نعم. وقال لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ubangiji ya ce wannan shugaba ɗin Annabi Muhammadu ya ga mafi girman aya da Allah yake da shi a duniya da lahira da malakutu da jabarutu. Duk wani aya in dai ayar Ubangiji ne, to Annabi ya ganta. Shi yasa al-Imam Sha'rawi idan ya zo fassara wannan aya yakan ce laqad ra'a al-kubra min ayati rabbih. Annabi ya ga al-kubra, wani abu ne sunan shi al-kubra a halittar Ubangiji. To manzo Allah sallama babu abin da bai gani ba a halittar Ubangiji. In dai wannan abin aya ne, Annabi ya gan shi. Sallallahu alaihi wasallam.
انحصرت الأفهام عن تفصيل ما أوحى.
Hankali ya dakata wajen ya shiga shingen da ake fassara bayanin abin da Allah ya wahayi wa manzan Allah.
نعم. وتاحت الأحلام في تعيين تلك آيات الكبرى.
Al'ahlamu, tunani, wata hatta ɗimauce fi ta'ayini, wajen ta bayyana maka tilkal ayatul kubra, menene wannan raqin ra'a min ayatin rabbihil kubra din. Har yanzu babu wani tunani ko ilimi da ya kai mutane ga wannan wajen.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
Alƙadi yake cewa: Abul Fadl.
نعم. اشتملت هذه الآيات على إعلام الله تعالى.
Wayannan ayoyin sun tattaro sanarwar da Ubangiji yake yi wa halitta bi tazkiyati
جملته صلى الله عليه وسلم.
Da yake nuna tsarkin taron Annabi Muhammad. Gaba ɗayan Annabi gundarin tsarki ne. Kuma ayoyin sai da Allah ya dinga Annabi Muhammadu gaba gaba, kowane gaba sai da Allah ya ɗauka ya tsarkake Annabi Muhammadu da su. Kamar yaya?
وإسماتها من الآفات في هذا المسرع.
Da kuma nuna Annabi Muhammadu ma'asumi ne.
Na'am.
Ba shi da wani aibu, ko aibun gaba, balle aibun jiki ko hankali.
Na'am.
Fi hadha al-masra, a wannan Isra'in da Annabi Muhammad yayi.
Na'am. Fazakka fu'adahu wa lisanahu wa jawarihahu.
Na'am. Fa zakka, Allah ya tsarkake fu'adahu, zuciyansa.
Na'am. Na'am.
Wa lisanahu, da harshensa.
Na'am.
Wa jawarihahu, da gaban jikin manzon Allah.
Na'am.
Wanda yake mafi nauyin shi zuciya.
Na'am.
To Allah ya fara tsarkake zuciyar Annabi Muhammad.
Na'am. Fa qalbuhu bi qawlihi ta'ala.
Yanda Allah ya tsarkake zuciyarsa sai ya fara da faɗin sa.
Ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a.
Allah ya ce zuciyan Annabi bata ƙaryata abin da ta gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kokonto bai shigi manzon Allah ba.
Na'am.
Da ya ga hadaran Ubangiji ba abin da ya ji, bai ga komai na kokonto ba. Kaga Allah a yanda kake, ai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da ya ga Allah ko kokonto ma bai kama shi ba. Balle tsoro. Shi Annabi haka ya gan shi. Kaga wannan sai Annabi Muhammadu.
Na'am.
Duk halitta da Ubangiji zai saka musu wannan ɗugon hasken na bayyanarsa, tajallin bara mai ya ɗauka ba. Amma shi kuma manzan Allah, Allah yana maganan ko karkata zuciyar manzan Allah bai ba. Tun da ya ga Ubangiji, kuma har gobe a mushahada yake da Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara? Jayayya da ku da shi akan abin da yanzu ma gani yake yi. Ba abin da ya buya wa Annabi Muhammad.
Na'am. Wa lisanahu bi qawlihi wa ma yantiqu anil hawa.
Allah ya tsarkake harshen Annabi. Ya ce wa ma yantiqu, bai taɓa yin furuci ba anil hawa akan zuciya.
Na'am.
Annuduku shine motsi. Ko motsi Annabi bai taɓa yi ba akan son zuciya. Malamai suka ce alkalamu shine magana. Amma idan aka ce annuduku, hatta hau abin da yaro yake yi ɗin nan, oh, gwalabe ne ko? To ko gwalabe yaro ya sunan shi annuduku.
Na'am.
To shi kuma manzo Allah sallama in dai yi magana ko menene zai ce, har hatta tsirta yawo yana cikin annuduku. To shi Annabi bai taɓa yi ba in dai akan son zuciya ne, a'a, sai dai an mai wahayi yake yi.
Na'am.
Ko juya Annabi Muhammad ya sai an mai wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa basarahu bi qawlihi.
Allah ya tsarkake idan Annabi.
Na'am.
Ya ce idan manzon Allah.
Ma zaga al-basar wa ma tagha.
To idan Annabi tun da ya saita ganin Ubangiji bai taɓa karkacewa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai taɓa juyawa ya kalli wani abu ba Allah ba.
Wa qala ta'ala.
Allah ya ce.
Wala uqsimu bil khunnas.
Fala uqsimu, ban zan yi rantsuwa.
Na'am.
Ma'ana uqsimu kenan. Shi ma da mata fasara irin wancan. In ma ya zama la a matsayin za'ida, in ma ta zanto la annafiya. Idan la za'ida ne, ma'ana uqsimu bil khunnas. Allah ya ce ina rantsuwa da taurari wanda suke tafiya da baya baya. Su ne wa'innan alkawakibul musayyara.
Na'am.
Ko alkawakibus sayyara, wanda su masana ilimin taurari sun san me ake nufi da su.
Aljawari kunnas.
Aljawari wanda suke matafiya, alkunnasi masu gaggawa, wanda suke shafe dukkanin abin da suka tsallake shi.
Na'am. Ila qawlihi ta'ala.
Allah ya ce har ƙarshe da Ubangiji cewa
Wa ma huwa biqawli shaytanir rajim.
Wallaili iza as'as wasubi idza tanaffas. Allah ya dinga rantsuwa. Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim. Wannan magana ne na manzo babba. Ziku wata inda zil arshi makin muda'in samma amin. Allah ya ce abun bi ne kuma amintacce ne. Allah ya ce wa ma huwa biqawli shaytanir rajim.
Na'am.
Maganansa bai taba kama da maganan shaydan jefaffe ba.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. La uqsimu ay uqsimu.
Ma'anar la uqsimu ɗin nan, Allah yana nufin ina rantsuwa, kun ji shi kenan, ma'ana la din za'ida kenan.
Na'am. Na'am. Innahu laqawlu rasulin karim.
Wannan Qur'ani da kuke ji maganan wani manzo ne mai girma.
Na'am.
Qur'ani da muke ji ana ce zancen Allah.
Ay karimin inda mursilihi.
Eh, akwai wani magana ne ana ce zancen Allah ko baka ba? Da yawa abinda ilimi ya tabbatar, Allah bai magana da harafi, bai magana da sauti, kuma bai magana da gaba. Idan Allah zai magana, ba yanda ni nake magana ake jin maganan Allah ba. Kuma Allah ba zai da Larabci ba, don ba Balarabe ba ne. Ba zai da Hausa ba, ba zai da Ibraniyanci ba, ba zai yi da wani yaren wani mai yare ba. Idan Allah zai magana, kawai jin maganan za ka yi ta dukkanin gaban jikinka. Kamar yadda yanzu idan ka tashi ka ji yunwa, waye sanar da kai ka ji yunwa?
Allah ne. Idan misali yanzu ka tashi ka ji fitsari, ta yaya aka yi ka san kana ka ji fitsari? Kawai ji kai kana jin fitsarin, kuma umarni ne daga Ubangiji. Dama Allah ya ce ɗau'an wa karhan, dole ne sai kun bi ne, zan yi umarni kuma za ku ci. To Allah yana da alkhalqu, yana da al'amru. To shi Qur'ani zancen Allah ne, amma zancen Allah a yaya ta zo? Zancen ana shigar da shi ne a cikin zuciyan Annabi Muhammadu. Shi kuma Annabi shi ke faɗin zancen. Saka da Annabi yake Balarabe ya aka ji ta da Larabci, da Bahaushe ne za a ji ta da Hausa. To a nan kaga malamai suka ce harafi da sauti maganan Annabi Muhammadu, amma kuma asalin maganan maganan Allah ne. Saka yanzu harafin da sauti da muke karantawa maganan manzon Allah ne, amma kuma zancen zancen Allah ne. Shi yasa wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma amanahu. Ubangiji sun madaukakin sarki ya gaya mana ya aka saukar, sai ke cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. An saukar da shi ne a zuciyanka, kai ka je kai gargaɗi amma da harshen Larabci. Amma da zaka ɗauko sauran littattafai, Injila, Attaura, Zabura, ba Larabci ba ne, yaren annabin zaka ji shi, saboda an saukar a zuciyan annabin da yarensa ne. Saka to Qur'ani maganan Allah ne, amma yaren manzan Allah ne. Ko ba haka ba? Wani ya taɓa yin wannan tambayan, malam, wai Allah Balarabe ne ko ba wani yare ne yake? A ai gaskiya ne, gaskiyansa ne. Masu maganganu ne irin wa'innan suke jirkita mutum. Sai aka ce masa a shi ai Allah ba shi da yare. Sai to ai Alqur'ani maganan Allah ne kuma da Larabci ne. Ito shi Allah bai bukatan yare in zai yi magana. Kai ne kake bukatan yare, kake bukatan sauti in kake so kai magana. Shi Allah in zai magana bai bukatan harafi, domin harafi bawa ne. Shi kuma Allah dama bai buƙata. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Allah ya wadata da komai. Kamar yadda idan Allah zai halicci sammai da ƙasai, bai bukatan sai an samo block, bai bukatan sai an samo nama ko wani abu kafin a haɗa wani abu, bai da wannan bukatan. Shine ya halicce ku, ya samar da halittan ku kafin ya ga irinsa, balle ya ɗauko kayayyakin wani. Amma yanzu idan ka ji an ce wane ya kera moto ko ya kera kaza, ya je ne ya yi tono ya ebo karfan Ubangiji tukun ya haɗa da su. To shi Ubangiji babu wannan. To hatta zancen Ubangiji, Allah bai bukatan sai ya samu murya yayi magana, bai da buƙatar ta. Bai bukatan sai ya samu harafi da zai magana, bai da buƙatar sa. Wannan maganan dan adam ne. Idan ni zan yi magana, to Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin yayi magana irin wannan. Laisa kamislihi shay'un. Maganan Allah ba irin maganan mu ba ne. Ganin Ubangiji ba ganin mu ba ne. Jin Ubangiji ba jin mu ba ne. Damkar Ubangiji ba damkar mu ba ne. To wannan bayanin yana nan wajen, Allah ya fahimtar da mu.
Na'am.
Maganan Annabi bai kama da maganan shaitan ba.
Na'am.
Wannan innahu laqawlu rasulin karim. Qur'anin nan maganan wani babban manzo ne, Annabi Muhammadu.
Na'am.
Ai karimin.
Ai karimin inda mursilihi.
Annabi mai girma ne da karamci wajen wanda ya turo shi.
Na'am. Zi quwwatin.
Ma'abocin ƙarfi.
Na'am. Ala tabligi ma humilahu
min alwahyi, akan ƙarfin isar da abin da aka turo masa na wahayi.
Na'am.
Abin da aka saka a zuciyarsa nan yana furda ita yadda take.
Na'am.
Shi yasa da ku duba a wani ayoyin Qur'ani, akwai lokacin da ana yi wa Annabi wahayi. Mai wahayin, masu rubuta manzon Allah, idan Annabi yana karanta Alqur'ani tar kamar wajen da ya ce wallahu ghafurur rahim, ko inna Allaha alimun bi dhati sudur, ko wallahu ala kulli shay'in qadir. Akwai mai rubuta wa Annabi wahayi, idan an zo ƙarshen irin wannan wajen sai ya rubuta abin da ya ga dama. Sai ce Annabi na ce gafurur rahim, ya ce haka take. Ne haka take. Sai na Umar da ya zo gaban manzo Allah, ya ji Ubay ibn Ka'ab yana karanta Alqur'ani a masallaci, ya ga Qur'anin ta saba da yanda yake karanta, ba riko shi yayi ba. Aka zo gaban Annabi, da aka zo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce masa to me ya faru? Ya ce ai na je yana karanta Qur'ani ne yana yi ba yanda ka faɗa ba. Manzo Allah ya ce to yayi muji. Da ya karanta, manzo Allah ya ce haka aka saukar, yadda ka jin naka aka saukar. Kai ma Umar yi. Shi ma sai na Umar da ya manzo Allah ya ce haka aka saukar, yanda kai nan haka aka saukar Ubayyu, yanda Umar ma ya haka aka saukar. Sai Umar ya ce yayi kenan ya Rasulullah? Ya ce ai an saukar da Alqur'anin nan ne akan harafi guda bakwai.
Wannan sab'atu ahrufin din, malamai da yawa sun yi bayanin menene ake nufi da sab'atu ahrufin din. To wannan bayanin sai an koma wajen malamai masana, su za su fitar da abin da yake ciki. Shi yasa ɗaya daga cikin mai rubuta wahayi ma yarda ya ce kai ya zo gashi ana Allah ya faɗa kaza kaza kaza, sai zo fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai ya rubuta kafin annabi ya faɗa. Sai manzo Allah ya faɗa, sai ga abin da na rubuta nan fa shi annabi faɗa. Ya ce kai, to ni ma mun wahayi, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin kawai. Sai ya ce shi kan ya radda. To daga baya ne dai aka ce ya zo ya tuba. To manzo Allah sallama, tsarin alqur'ani haka Allah ya faɗa, innahu laqawlu rasulin karim. Ai ma hummilahu min alwahyi, abin da aka dora masa na wahayin nan, annabi yana da nauyin ɗaukan shi.
نعم، مكين.
Makinin mai daraja ne wanda ya daidai da ya ɗauki wannan saƙon.
نعم، أي متمكن المنزلة من ربه.
min rabbihi. Wanda yake da tabbatuwan mukami daga wajen ubangijinsa.
نعم، رفيع المحل عنده.
Wanda kuma yake da mukami tsayayye mai daraja inda a wajen Allah.
نعم، مطاع ثم.
Abin bi ne, mutsa abin bi annabi Muhammadu. San macananka ma'ana a wajen Allah.
نعم، أي في السماء أمين.
Ai annabi amintacce ne a cikin sararin samaniya.
نعم،
Alal wahayi, wajen ya isar da wahayi. Duk sun yadda cewa wahayi ɗin nan annabi a tsaye yake da ita.
نعم، قال علي بن عيسى.
To da mu tashi a wannan wajen insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, abinda muka karanta kuma Allah ya masa albarka.
آمين.
Allah ya sa kuma mu dace, Allah ya kara mana san manzo Allah. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحانك، الحمد لله. الفاتح. Mun yi shafuka da yawa.